مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله على كل شيء قدير. واعلم أن الله عزيز حكيم. Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna rana ta 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 3, shekara ta 2024 miladiya. A jiya mun karanta kisar Annabi Uzair, ga wanda suke cewa annabi, wasu suna cewa ba annabi ba ne, amma shahara dai annabi ɗin ne. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya rage wanda ya haddace Attaura kamar da muka karanta a jiya. Da yake ba kamar sauran Ƙur'ani ba, shi Ƙur'ani Allah ya yassare shi, wala qad yassarnal Qur'ana lizikri fa hal min muddakir. Kowa na iya haddace shi, duk wanda ya ɗauka zai haddace. Amma su sauran littattafan babu su a cikin wannan. Shi ma hadisin Abul Lays al-Waqidi, Sayyidina Musa alaihi salam yake roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, ce, ya Ubangiji, na ga wata al'umma su littafin su cikin ƙirjin su yake, ka sa wannan al'umma ta ce. Ya ce, a wannan al'ummar Ahmad ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al'ummar manzon Allah ce. Wannan abin ya burge shi, a ce wannan al'ummar littafinta yana cikin ƙirajen mazaje da yawa, yaro ƙarami ya haddace shi. To sai wannan al'ummar ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To da ya zo, kamar da makaranta a jiya, mala'ika zo ya ba shi ruwa ya sha. To sai Attaura sai ta dawo mashi shi. To yana cikin wanda Bukhtanasar ya kama ya tafi da su Babila aka ɗaure su. To da ya dawo ne ya samu wannan. To da ya dawo garin, baicin ya samu wannan kashe shi da aka yi mi'ata amin ɗin shekara 100. Ya dawo. To da ya zo garin ya fara canza haka. Suka ce ka ce shi ne Uzairu. Aka yi suka ce a Uzairu ya ce ya mutu bai nan. To ya dai dawo. To shi kenan, to sai ya je masu shifta ɗin da wannan ita ce shifta ɗin ita abin garin Attaura ɗin suna rubuta. Da ta aiko akwai wani ya ce shi baban shi ya gaya mashi, shi wancan baban shi yana da wata Attaura, ya je gindin wata itaciya ya tona ya rihe ta, ita Attaura ɗin. To sai aka je aka tona, sai aka hiddo ta tana nan. To sai suka zo suka yi comparing Ya ba da ta haka take, ko wasali ko dugo bai canza ba. To shine suka ce, a to kai wannan dan Allah ne. Kamar da makaranta jama'a ce Yahudu Uzairu bin Allah, ce Uzairu dan Allah ne, Allah bai da subhanahu wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara man wata hikaya kan cewa dai in an mutu za a tashi, bayan mutuwa tabbas za a tashi, wannan tashin gaskiya ne. Na to shine Allah ya ce, wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Annabi Ibrahim, ka tuna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iz qala Ibrahim, sanda Annabi Ibrahim ya ce, rabbi, ya Ubangiji, arini, ka gwada mani, kaifa tuhyil mauta, ƙaƙa kake raya matattu bayan sun mutu. Ka gwada mani ya kake raya matattu bayan sun mutu. Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina fata an fahimta. Yana so Allah ya gwada mai yadda yake raya matattu, wato daga ilmu yaƙinin, daga ilmul yaƙini zuwa ainul yaqin, daga ilmul yaqin, sani na sakankancewa, to yana so kuma ya yi ainul yaqin, gani na sakankancewa tabbas. A misalin da malamai suka yi badawa, kowa yanzu na ya da ya tabbata akwai ɗakin Ka'aba, akwai ɗakin Allah. Kowa ya hawa da wanda bai je ba. To kaga wanda bai je ba, ilmu da yaƙini gare, ilimi na sakankancewa tabbas, tabbas akwai wannan ɗaki. To shi ko wanda ya je, to ya samu ainihin yaƙini, ainihin sakankancewa, ya samu haƙƙul yaƙini, ga ta har ya taɓa ta. To shi zanen Ibrahim ya tabbata in an mutu akwai tashi, lallai ina da iko, ko ba shi ba, mumini ma yana da wannan imanin cewa lallai wanda ya mutu Allah zai tayar da shi. Amma ya ce gwada mishi, ya Ubangiji, kaka za ka raya matattu bayan sun mutu? Kala, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, awalam tu'min? Annabi Ibrahim, baka imani ba ne? Baka imani in an mutu za a tashi ba? Kala bala, ce na yi imani, tabbas an mutu za a tashi. Na yi imani, ina da wannan sakankancewar. Walakin, sai da abin da sa ne tambaye, liyatma'inna qalbi, dan zuciyata ta nutsu. Shi wannan itmi'nanin, wato natsuwar zuciya ta natsu, ta samu natsuwa da abu, to gani daga ciki yana ciki. Shi yasa arabai suke mushahada. Shi yasa take shi wannan itmi'nanin yake mataki na shida na ita zuciya, na tabaka na zuciya na shida matakanta. Na farko, tun tana amaratun bisu, wa ma ubarri'u nafsi, nafsu la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. To farkon ta kenan. Yace ba amince ba, ba na kuɓutar da kaina, don ko ita nafsu mai horo ce da mugun aiki. To asalinta ita horo da mugun aiki. In ka ga bata yi haka ba, to sai an wanke ta, gyara ta. Amma da'iman ita mugun aiki take nema ya za ta yi ta yi shi. To na biyu, in an mai ita ya ɗan yi hoɓɓasa, an ce mahi yawa wannan zuciyar kafirai ce, ita ce amaratu bisu illa ma rahima rabbi. Sai kuma wanda ya kai makura cikin fajirci, wanda har bai jin tsoron bayyana fajircin ko bai jin tsoron ba da labari da shi. Kamar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Bukhari da Muslim, ya ce a mutumin daga cikin ku zai aikata abin da ya aikata na sabo da daddare, kuma Allah ya suturce shi, amma ya wayi gari kuma Yana kwalo wannan suturar da Allah ya mishi, yana ba da labari, yana ba da labari. To wannan in ya zama haka, to la amaratun bisu illa ma rahima rabbi. Shi yasa mai hikama yake cewa ita zuciya, in abubuwa guda biyu suka zo, zata basa alaika amrani fanzur ne ashar. In abubuwa guda biyu suka rikice maka, to ka diba wanda ya yi nauyi ga zuciyarka, wanda ta yi kyama, ta yi jin wuya shi, to ka aikata wannan. Sau da ita da'iman ta yi ƙin abin da yake alkhairi, ta yi gudun alkhairi, to sai ka aikata shi. To na biyu sai ta zama lawama. Na biyu za ta ganin in ta yi ga ban kyauta ba, ai kuwa ne mai kaza ka amma ko ban kyauta ba, kai ni ko na yana abu kaza ya dame ni. To wannan tana da alamun imani ya fara shigarta. Domin ita in ya ƙara ƙoƙari da zikiri, sai ta zama to zakiya, a sai ta zama to salima. Ya zina amanu dukhulu fi salma kafa kafatan wata biyu da shi an wa ba mubin. Kawai ka sallama ma Allah gaba ɗaya, ka sallama mashi. La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahdan illa man atallaha bi qalbin salimin. To sai ta zama da irin wannan zuciya kubutacciya, sunun lahiyayyarta, mai ta kuɓuta, kowa ya kuɓuta daga sharrinta. To sai nan sai zama cikakken musulmi. In ta ga zama haka, al-muslimu man salima musulmi min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannun shi da sharrin harshen shi, bai cutar su kowa. Duk wanda zai game da shi, to bai da tunanin cutarwa daga wurin shi. Ya ga mutum ko dabba ce ta game da shi, to ta gamu da mutum. Ya zama salim, ya zama cikakken musulmi. La tamutunna illa wa antum muslimuna. Kar ka mutu sai kana haka. Shine hadisin Bukhari da Muslim ko na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yanzu musulmi zai shigo ta nan, wani dan aljanna zai shigo ta wannan ƙofar masallacin nan. Sai ga wani mutum ya shigo duk nan saje haka nan, su ma bai gyara ta ba, takalman shi silifas ne, ya sanyo ɗaya nan, ya sanyo ɗaya nan, alamun dai ruwan ƙauyawa gare. Ya zo aka gama ya tashi ya tafi. Shi bai da labarin wannan magana da manzo Allah ya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma gobe ma manzo Allah ce yanzu dan aljanna zai shigo muku ta nan. Kuma sai ga wannan mutumin ya sake zuwa, shi dai ne, kuma da wannan siffar da ya zo da ita ya zo. Kuma wani shekara ya rana ta uku, manzo Allah ce yanzu dan aljanna zai shigo muku ta wannan ƙofa. A gan sai ga wannan mutumin shi ne sake zuwa. Shi ne Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu. Mutumin ya fita ya tafi can gangaren ƙauye, ya bi shi. Da ya bi shi ya ce mai, bawan Allah, dan jira, ina da magana da kai. Ya ce mun dan samu matsala ne da babana, ya ce in bar mai gidan shi kwana 3. Da Allah za ka ɗauki bakunci na kwana 3 kan in dawo gidan babana? Ce bismillah, zo mu tafi. Shi kenan suka tafi, ya kwana 3. Ya je ne ya ga me yake yi. Ya je CID ya ga me yake yi, ya samu wannan lamba har kwana 3. A'a, ya ta dare bai ga wasu tarin na filfili da yake da yawa. Ya farka ya kalmar shahada ya koma bacci. Can ƙarshen dare ya samu ya tashi ya yi na filfilin da Allah ya kaddara mai, ya taho masallaci a yi sallah. Aka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana 3, duk haka yake da ya ce. To shi wannan me yake? To yau mai rakiya kwana 3 ya ƙare. Sai ce, bawan Allah, ni fa da babana lahiya lau. Garas. Manzo Allah ce mamu dan Zai shigo ta wannan ƙofa sai ga kai ne ka shigo. Wani shekara aka yi, kai ne ka shigo. Na uku ma ya hidi, sai ga kai ne ka shigo. Wannan tiket har sau uku. Shi ne na zo ga wani aiki kake in sata ni ma in yi. Su ba hasada ba ce, su ba hasada. Kawai gira gibda, miyai ya samu wannan nima in yi. Miyai wani aiki ne yake? Ko? To shi kenan ya ce mashi, ni ba abin da nake da ganin haka ne kawai. Ce ba wani abu kai da kake. Ya ce to, ni da gani ina kwanciyar nan, da na kwanta in bacci to haka nake. Kawai dai ni salimul kalbi ne. Zuciya ta ba ta rataye da kowa. Ba kowa cikinta. Ban taɓa jin na ribi wani cikinta ba. Ya ce to da wannan ne. Wallahi da shi ka samu wannan tikitin ka kawo. Ko ke a rawar Bukhari ya kawo cewa Abdullahi bin Salam ne, radiyallahu ta'ala. To shi, to zuciyar ta zama to salima. Shi kenan ta zama haka. An tambayi manzon Allah ko ayyul Islam khairun, hadisin Bukhari. Wani musulunci ne yake alkhairi? Ya ce kai sallama, ka yawaita sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Dole ka gama da shi, assalamu alaikum. Dama shi ne halin manzo Allah, har yara yan ƙanana kamar wannan in ya gamu da su sai ya musu sallama, assalamu alaikum. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum. Da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shi yasa wani hadisin ma ya faɗa ko yana daga alamun tashin alƙiyama. In ka ga mutane ba su yin sallama sai ga wanda suka sani. Ka kamar yanzu kenan. Ƙwarai ko, in ba wanda ka sani sai a raba a wuce. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tabbacin bai da matsala da kai. Tabbacin ya amintu. In dai ni ne za mu haɗe mai gida, to za mu haɗu. Salaman salama, ba ka da matsala da ni ma ban da matsala da kai kenan. To wannan shi ne kawai salamu alaikum. Kada a wuce haka nan. Zan ce yana daga alamun alkiyama, kaga mutane ba su yin sallama sai ga wanda suka sani. Kuma ga mutane suna shiga masallaci ba su yin tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi. Kamar sallar azahar da sallar la'asar. Kafin sallah kenan. Ko kuma sanda mutum ya shiga masallaci, ana so tahiyatul masjidi. Ana so ko gyara za ka yi nan, in ka shigo, to ka shigo kana da alwala, kan ka fara gyaran ka yi tahiyatul masjidi. Ana son haka. Inda ana so a yi. Ba kamar mu yadda muke ba. Da mun zo sai mu wuce mu limamai. Ƙwarai ko, sundun sundun. Kaga da kamata sai mu rage lokacin. Sanda za ka zo haka yi tahiyatul masjidi, sannan ka ce to a daidaita sahu. To, in ta zama salima haka, to sai ta zama to zakiyatan, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ta, baicin ta zama salima, to tsakaninta da kuma ubangijinta ta zama tsarkakakkiya. Qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Shikenan kawai ta zama tsarkakkiya, ta tsarkaka. Ba abin da ke burge ta sai kayan Allah. Kawai ta zama tsarkakakkiya. An tsarkake ta. Shi ne wannan Allah sai ya tabbatar mai to lalle ita wannan nafsu to ta tsarkaka. Ta zama zakiyatan. To in ta zama haka, ta zama tsarkakakkiya, to daga nan in mai ita ya ci gaba da zikiri da azkarai kamar da Allah ce qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Da yawan zikiri, da yawan sallah. Da yawan sallah.
Ƙara sujada a garin ma ya kula abu min rabbihi ko huwa fi sujud. Mai inda ba ya kusa da Allah to sai da ya sujada, sai da ya sujada lokacin ya kowa kusa da Allah. Kana ƙara sujada ga Allah, kana ƙara kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa na wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya ce hubiba min dunyakum salasun ko ya ce a tibu wa nisa, sai ce wajen ila qurrata aini fi salati. Amma domin riƙe dalil ko mun kasa fahimtar nassin da manzon Allah ya gana gasha, ya ce ni an sa mani san wannan duniyar taku, an sa san abu uku. An sa man san turare, manzon Allah yana san turare. Kamar da ga hadisin Muslim ne ko ya ce kada ka mai da kyautar turare, ba a mai da kyautar turare, bai ne da nauyi, balle ka ce ba inda za ka sa shi an baka ya zai maka nauyi, sannan kuma ga kamshi daɗi gari. To yana son turare, ya ce an sa mana san turare da kuma san yin aure. Yana son aure sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda hikimomi da yawa da ke ciki domin yi magana kan shi. Sannan na uku bai ce an sa man san sallah ba, sai ce wata ila qurrata aini fi salat. Amma ni samun natsuwa ta in ji ni cikin natsuwa fresh kusa da nake cikin sallah, nan natsuwa ta take. Ina fata an fahimta. Duk waɗannan bai haɗu natsuwar shi cikin su ba, amma natsuwa ta ni sanyi ido na to yana cikin sallah. Za a zama amrun ba da rai da salati ko hadisin Aisha. Sallah ya ce maza Allah ma in wani lamari ya taso mai na gaugawa kawai sai ya sauri sai ya alwala sai ya na filfili ko na daɗi ko akasin haka, gaugawa yake sai ya sallah sai ya shaida ma Allah bukatun shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa ma hadisin Bukhari da Muslim na Abu Firas, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zama ƙofar ɗakin annabi ɗin nan da dare yana shi ke manzon Allah hidimar kayan alwalan shi da kayan auraren shi, sallolin shi, yana taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rannan manzon Allah da ya amshi hidimar shi ya amsa ta yi, sai manzon Allah ya ce mai sal roƙi abin da kake so sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kaɗai ke iya wannan, roƙi abin da kake so. Subhanallahi. Lamarin sahabban manzon Allah daban ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ma musu nasu. In yanzu ne amsar da ya ce ɗin nan cikin hadari rako rako amsar kawai ka roƙa za a yi ka ake jira ka yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rasulullahi shi ba rasulullahi abin da ke wurin Allah nan za a same shi. Shi ne rasulullahi, shi ya turo. Ina fata an fahimta. Shi aka turo sallallahu alaihi wasallam. Allah ba kasancewa shi rasulullahi wallahi. To sai ya ce roƙi abin da kake so. Ya ce murafuka ta kafin janna, kawai zama tare da kai cikin aljanna yadda muke haka kuma aljanna ka samu haka. Kaga inda mu ne ya magana kuɗi ce a kuɗi kawai duba da yan shekarun nan na yanzu kawai murafuka ta kafin janna. Ai shi ma manzo Allah ya ƙara jinjina shi a ga yadda za ka ko dai wani wannan abu da sai ce a ko za ka yi rasu wannan dai kawai shi ke buƙata kawai ɗaya da ita da kai da Bukhari da Muslim. Manzo Allah ce mai to aini ko Allah ka Jibril wan nasu niyamun a lafazin Turmuzi kenan, amma da Bukhari babu nasu niyamun. Ya ce to kai kuma ka ga dai yadda nake cikin dare ai ko? Ya ce to kai ma ka riƙa yi. Shi ne tukwicin. Afala akunu abdan shakuran ko? To ba na zama bawa mai godiya ga Allah ba. Kai yanzu an gama ga tukwicin ka da aka ba da kawai yawan sallah. Shi ne wazifar shi. Ba ga shi aka lakana mai yawan sallah da daddare. Wannan kuma ba a lakana ma Aisha ba. Tana kwance da tana bacci ko hadisin mutafakun alaihi Bukhari da Muslim. Ta ce manzo Allah ya miƙe yana sallar shi ina gaban alƙibla nan kenan kudu da yake Madina kudu ake kallo. Sai ina kwance in ya zo sujada sai ya manta ji ƙawahuna sai na da ƙawahuwa. In ya sujada ya miƙe in sake miƙe abina kuma in kwance. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To in ta zauna to sai Allah sai ta koma abin da ake nema wurinta ta zamo mutuma'innata, ta zamo mai natsuwa, mai natsuwa kamar nan in ke wajen Annabi Ibrahim ta zama mutuma'inna kawai da ita mai inna kan shi ita mai ina wata baiwa ce cikin Allah da Allah yake jiwa cikin zuciya. Wasu arifai sun ce wani haske ne ke sauka cikin zuciya, to in ya sauka ciki to ita ba ta girgiza, ko me ta gani za ta nutsu, duk tashin hankalin za ta nutsu. Kawai ta zama mutum mai innata. Wallazina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Wa'anda suka yi imani to da zikirin Allah zakatan suke nutsuwa. Zakatan suna nutsuwa ne da yawan zikirin Allah, yawan zikiri. Inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin lil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati rabbana ma khalaqta hadha batila. Kawai da abin da ya gani a kawai bai ganin abin ne hakan Allah ya aje shi, yana ganin wata hikimar Allah a cikin shi. To ta zama mutuma'inata, ta natsu, ta samu wannan natsuwar, to sai Allah sai ya kira wuta. Yanzu ta zo kusa da fada Allah, yanzu ita wannan ta shiga fadar Allah kenan. Sai Allah ce ya yi wata nafsul mutma'inna, to ta zama mutma'innata, ta natsu. Da abin da ta gani da mai daɗi da marar daɗi kawai ta natsu. Sai Allah ce to ki zama to raji'a, irji'i ila rabbiki, to ki koma wurin Ubangiji, ki zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ko mi ta gani daga Allah ne zuwa ga Allah, kawai haka yake. Kawai ta zama to raji'a, ta mai da lamarin ta ga Allah kawai kawai na dan babu abin ke ta duka bai da mana wala a kawo da akwai da babu duka daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Shine shi yake cewa za kan talaka da mamaliki mulki fasiyani indi ma yusarru ma yabki. A dai kadara ta taho daga Allah, Allah ne ya kaddaro, ba wani ba, kuma wanda ya kaddara wa sai shi. To da wanda in ya zo kuka za a yi, da wanda in ya zo dariya za a yi, dai wanda ya kawo mai daɗin shi ya kawo mara daɗi. Mun sha ba da hadisin Abdullahi bin Zubair ko bai lafiya aka ce mai roƙi Allah, ce yana jin kunya. Da ya kawo lahiya na roƙa na ce ban so, yanzu kuma ya kawo na sai ce ban so. Ya da kunya. Shi ne hadisin Ukasha ko mutum 70,000 za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, ba hisabi ba azaba, mutum 70,000. Ukasha ya ce ya Rasulullahi ka sa ni daga cikinsu, ka roƙa man Allah ya sa ni cikin su, sai kana ciki. Nan ma akwai taron lura.
Cewa ya roƙa man Allah, amma bai tsaya ce ya Ubangiji ga Ukashi ya ce yana so shi ba, sai ce kana ci. Na ba ta mai kuma hadisin Bukhari da Muslim. Kana ci. Wani miƙe ni ma Rasulullah ya ce a Ukashi ya riga. To ai da aiki ya samu annabi da kowa ta za yi da mata da maza, ko za a banta kowa ya laluba. Sallallahu alaihi wa sallam. To bancin maza Allah ya shiga gida sai suka yi ta tattaunawa waɗannan su wane ne? Wasu ka ce a'a, waɗanda suka musulunta tun ana Maka da farkon nan. Wasu ka ce i, daga na farkon nan 40 da zuwa sai na Umar kila nan ne. Wasu ka ce a'a, wanda aka hijira da su. Wasu ka ce a ba su ba, kila waɗanda aka haifa cikin musulunci ba su taɓa shirka ba. Maza da zo ce muke tattaunawa ne, suka ce wa Rasulullah muna tattauna dubu 70. Sai ce a ai alladhina la yarquna wa la yastarquna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda ba su tohi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mai ka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baraka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضينا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله يا منجي يا علي يا عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.